بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddari rayuwarmu da numfashinmu zuwa ga wannan yini mai albarka na Juma'a sayyidul ayyam, 16 ga watan Jumadal Akhira, hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wacce ta yi daidai da 29 ga watan Disambar shekara ta 2023. Ubangiji subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya gafartawa waɗanda suka rigaye mu da imani, iyayenmu da suka kwanta dama da malamanmu, yayyenmu da ƙannai da surukai da sauran musulmi maza da mata waɗanda suke cikin ni'imar Allah, Allah shi ƙara musu. Waɗanda suke cikin jarabawa da tsoro na Ubangiji subhanahu wa ta'ala a kaburburansu, Allah ya musu rangwame ya gafarta musu. Mu da muke ƙaidul hayat, idan rayuwarmu ta zo ƙarshe, kwanakinmu sun ƙare, Allah ka haɗa mu da mala'ikun rahama. Allah ka ba mu ikon cikawa da imani, ka kyautata ƙarshenmu kuma ka inganta bayanmu. Marasa lafiya waɗanda suke jinya gidaje da asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Lafiyar da ka ba mu, Allah ka ba mu ikon tasrifinta wajen neman yardarka. ‘Yan uwa musulmi, idan Allah ya kai mu kwana biyu ya rage, gobe Asabar, jibi Lahadi, ranar Litinin za a shiga sabuwar shekara ta miladiya, shekarar mission, shekarar Gregorian, shekarar 'yan albashi. Mu yi ta addu'a da ƙoƙarin istighfari da tuba daga miyagun ayyukan. Halin da ƙasar take ciki da yadda muka samu kanmu da barin jini da ake yi na bayin Allah, karkace sai musulmi kawai. Jini ko na kafiri ne Allah bai yarda a zubar da shi ba ba da dalili ba, domin Allah ne ya halicce shi, shi wanda ba musulmin ba, ya kuma zuba wannan jinin a jikinsa, wanda a yau duniya gaba ɗayanta da ci gaba da aka samu na ilimi Na likitanci, fasaha da kimiyya, ka ce kamar ɗan adam zai yi rai. Amma har yau Allah ya ƙalubalanci duniya, sun kasa yin jini nasu, wanda in mace ta zo lebo ta yi zubar jini, a je a so, ba sai an ɗebi na Allah ba. Idan mutum jinin shi ya yi ƙasa ko za a yi operation, za a yi mai aiki, ana buƙatar jini standby, likitoci sun ce a kawo, a je a nemo a siyo, ba sai an ɗebi na Allah ba. Har yau duniya ta kasa. Ina rantse muku da Allah, duk ƙasar da ta ɗauki zubar da jini shine ɗabi'ar ba za ta zauna lafiya. Allah ka sa mu cika da imani. Waɗannan matsaloli da suka dame mu, mu yi ta addu'a. Bayan mun yi addu'a, mu riƙe sababi. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a, ba addu'a ake a zauna ba, bayan ka yi addu'a sai ka riƙe sababi. Mun cika shuruɗu qabulud du'a, mun roƙi Allah dan Allah yana son a roƙe shi. Abu na gaba, lallai ne kowa ya duba alaƙar shi tsakanin shi da Allah. Yawaita tuba da istighfari daga miyagun ayyuka. Bari karanta mana wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke cikin Sunan Ibn Majah. Babban malamin hadisi Albani ya kawo shi a cikin littafinsa As-Sahiha. Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mishi yadda. Abdullahi Ibn Umar ya ce, aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya ma'ashara al-muhajirin, khamsun idza butulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'ilu biha illa fasha fihim at-ta'un, wal awjab allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, wa lam yanqus al-mikyala wal mizana illa ukhidhu bis-sinin wa shiddati al-mu'na wa jawr as-sultan alayhim, wa lam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u al-qatra min as-sama' ولولا البهائم لم يمطروا، ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم، وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. عبد الله بن عمر يتي النبي صلى الله عليه وسلم ya fuskanto, da ya fuskanto musu ya ce, ya ku taron muhajirai, idan aka jarrabe ku da abubuwa guda biyar, ina roƙon Allah, ina nema muku tsarin Allah ku riski waɗannan abubuwan guda biyar. Annabi ya ce alfasha ba ta watsu a cikin wasu mutane ba da ɗai har su mai da ita abin ado, su bayyana ta a fili, illa fasha fihim at-ta'un, face annoba ta watsa cikin su. Wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, da rashin lafiya iri-iri wanda iyayensu da kakanninsu da suka shuɗe ba su san su ba, kuma cututtukan ba su faru cikin su ba. Su a yau in dai sun bayyana alfasha a fili, to su shirya na ɗaukan dako na masifa da annoba da curuta, rashin lafiya wanda suka gagari duk wani likita ƙwararre. Allah ya sa mu cika da imani. Alfasha ta watsu, alfasha ta watsu. A matsayinka na musulmi, wajibi ne ka yi tunani duk abin da Allah ya kira alfasha, mu yi ƙoƙari mu kare kanmu da imaninmu domin mu samu kuɓuta gaban Allah a ranar alkiyama. Misali, kalmar alfasha, ana kiran zina da alfasha. Da nassin Alƙur'ani mai girma, Allah ya faɗa a cikin Suratul Nisa: wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum, fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Walladhani ya'tiyaniha minkum fa'azuhuma, wa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma, inna Allaha kana tawwaban rahima.
Allah ya ce wallati yatina alfahisha, kuma wa'anda suke jewa alfasha min nisa'ikum daga matanku, fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku kafa musu shaidu hudun da Allah a cikin ku tabbatar da shaidu huɗu sun gansu a wannan alfasha a cikin ku, shaidu guda huɗu. Fa in shahidu, idan shaidu hudun nan suka ba da shaida, fa amsikuhunna fil buyut. Allah ya ce ku kulle su, ku tsare su a gidaje, ba su ba sake fita har abada, hatta ya tawaffa wannan mota, sai ajalin su ya sauka, har sai mutuwa ta karɓi rayuwarsu. Allahu akbar. Hatta ya tawaffa wannan maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya sanya wata hanya gare su. Wallazani ya'tiyaniha minkum, Allah ya ce kuma mazaje biyu da suke jema ita waccan alfasha. Kaga can wallahi ya atina alfahishata min nisaikum, zina ake nufi. Wallazani ya'tiyaniha minkum, kuma mazaje biyu daga cikin ku da suke jema ita waccan alfasha, kaga luwadi ake nufi. Fa atuhuma, Allah ya ce ku cutar da su, ku bige su da hannu, ku bige su da takalma, ku gaya musu maganganu masu kaushi, in ji Allah. Shine haddin su, in ji Ubangiji, wanda ya aikata aikin luwadi. Fa'azuhuma fa in taba wa aslaha, saboda kausasawar ku gare su, in suka tuba suka gyara, to fa a'ridu anhuma, sai ku kawo da kai daga laifin da suka yi, daga nan a koma komai mu'amala ta ci gaba. Allah ka sa mu cika da imani. To wayannan ayoyi guda biyu an shafe hukuncin sa, amma an tabbatar da karatu suna nan a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Nisa ana karanta su. Amma fa yanzu ku sani ƴan uwa, da suka sauka an yi aiki da su, sai aka samu nasikh ta sauka sai ta goge su, suka zama mansu. An shafe hukuncinsu amma an tabbatar da karatu. Yanzu muna karanta su cikin Alkur'ani amma ba a hukunci da su, domin ayar haddi ta shafe su. Wanda ya luwaɗi a yanzu da mai luwaɗin da wanda ake da shi, haddinsu a musulunci a kashe. Haddin mazinaci idan ya taɓa aure ko ta taɓa aure, sharuɗa sun cika, su ma a kashe su ta hanyar jifa. Amma in ba su taɓa aure ba, to bulala 100, shi namijin za a bakuntar da shi shekara 1, shi ne za a kai shi a tsare shi har tsawon shekara guda. Ita matar ba a tsare ta, shi namijin ne bulala 100 da ɗaurin shekara 1. Amma ita matar sai a yi mata bulala 100 in budurwa ce ba ta taɓa aure ba. Wayannan hukuncin da ya sauka a hadisi sai ya shafe hukuncin waɗannan ayoyi, amma karatun suna nan cikin Alƙur'ani. Idan kuwa sai mun yi addu'a. Kwana 3 da ya wuce, wani mai sarauta a garin Rigasa ya kira ni, suna tare da DPO na Rigasa. An kamo wani yaro ɗan shekara 14, shekara 14, ya ja wata yarinya sa'a shi ya shiga da ita kango, irin kango ɗin nan zai yi lalata. Shekara 14. Da aka turke yaron, tunda akwai jami'an tsaro waɗanda suka san aikinsu, aka taro yaron don a sashi a game yake faruwa, sai aka gane shi kuma yaron akwai mutum huɗu da ya ayyana su kuma suna luwaɗi. Wallahi yaron ya ce ɗaya daga cikinsu a masallaci yake luwaɗi, saboda bokan shi ya gaya mai ya je ya wannan aiki. Al'ummar da ta ɗau wannan, in ta ga bala'i ta ce ta ina, kul huwa min indi anfusikum awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. A masallaci kuma wannan yaron da zaka bincika da Allah, yaron nan wanne fa'ida yake samu in ya kusanci ya mace, yaro shekara 14 wanda ko balaga bai yi ba. A ina ya koyi wannan? Me fa'idar da za ta kai yaron nan yayi wannan aiki? Ɗan ƙaramin yaro shekara 14. In ban da ƙarewar duniya da kuma lalacewar tarbiyya. An lalata shi, shi kuma yana ba ta yayan mutane, yaro ƙarami wanda a dokar ƙasa da dokar musulunci bai isa ma hukunci. Shekara 14 bai balaga ba, ko a musulunci ba alƙalami a kan shi. An ɗauki alƙalami a kansa.
Haka dokar ƙasa. Amma dai an kama shi, ana tunanin a kamo waɗannan, kuma DPO ya tabbata duk wanda ya yi ya faɗa su sun kama shi, kuma za su gayyaci iyayen shi. Wannan abu ne mai kyau. Amana ce Allah ya bayar a hannun wannan zuri'a da Allah ya maka kyautar da har abada baka isa ka biya ba. In Allah ya baka zuri'a, ya baka haihuwa, ya baka ƴaƴa, to ya yi maka kyautar da baka isa ka biya ba. Shi yasa kyautar haihuwa Allah ya kira ta da alhiba. Alhiba kuma malamai suka ce hiyal atiyatu bi ghairi iwad. Kyautar da za a yi ma ba ka iya ramawa, ba ka iya biya, ita ake kira alhiba. Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima, innahu alimun qadir. Ga Allah mulkin sammai da ƙasa yake, shi yake da mulkin sammai da ƙasa, dukkan mulki nashi, shi yake da mallakar su, kuma bayan shi ne, kuma halittarsa ce. Ya khluqu ma yasha, yana halittar abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inasa, yana ba da kyautar ƴaƴa mata ga wanda ya ga dama. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, kuma yana ba da kyautar ƴaƴa mata ga wanda ya ga dama. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, kuma yana gauraya kyautar maza da mata, ya hada ya misu ya bai wanda ya ga dama. Aji na huɗu, wa yaj'alu man yasha'u aqima, yana kuma sanya wanda ya ga dama bakarara, har abada ba za su haihu. Innahu alimun qadir, lalle shi Allah masani ne mai cikakken iko. Ishaq ibn Bashir yake cewa nazalat hadhihi al-ayatu fil anbiya'i thumma amat. Falutun alayhi salamu Abul banat lam yulad lahu dhakar, wa Ibrahim alayhi salamu Abul aulad lam yulad lahu untha, wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wulida lahu sinfan, wa Yahya ibn Zakariya aqim lam yulad lahu batta. Wannan malami ya ce kaga wannan ayar da mu karanta ta ba da kyauta da baiwa da ni'ima ta haihuwa akan annabawan Allah ta sauka, sannan ta gani. Annabi Lutu uban 'ya'ya mata ne, tun da yake bai taɓa haihuwar ɗa namiji ba, shi an sa shi a ajin 'ya'ya mata. Annabi Ibrahim alaihi salam shi kuma uba ne na 'ya'ya maza, shi kuma bai taɓa haihuwar 'ya mace ba, shi kuma sai aka sa shi a ajin ‘ya'ya maza zalla. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kuma sai aka gauraya masa, aka bashi maza, aka bashi mata, wuli da lahu sinfan, nau'i biyu duka an bashi, shi kuma shi yana ajin waɗanda aka gaurayawa. Sai Annabi Zakariya ibn Yahya, shi kuma Allah ta'ala bai taɓa bashi haihuwa ba kwata-kwata har ya koma ga Allah. Shi kuma yana cikin ajin waɗanda Allah bai ba su haihuwa. Ashe duk ajin da ka samu kanka a hudun nan, to ka sani akwai wani annabi na Allah wanda yake jagorancin wannan ajin kafin kai. Sai ka kwantar da hankalinka, duk inda kake ni'ima ce. Ni'ima ce wadda ta dace da bawa, sai mutum ya yi ƙoƙari ya kyautata amanar da Allah ya bashi. Allah ka samu cika da imani. Har yanzu wannan kalma ta alfasha, Allah ya gaya mana a suratul nisa'i: wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-musanati al-mu'minati fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat, wallahu a'lamu bi imanikum, ba'dukum min ba'd, fankihuhunna bi idni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf muhsanati ghayra musafihatin wala mutakhidati akhdan, fa idza uhsinna fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma 'ala al-muhsanati min al-'adab, dhalika liman khashiya al-'anata minkum, wa an tasbiru khairul lakum, wallahu ghafurur rahim. Wannan aya tana maganar auren ku yanki bayi mata, wanda bai samu wadata daga cikin ku wanda zai auri ƴaƴa mata, ƴaƴa mu'minai, to Allah ce sai ku aura daga abin da damar ku ta mallaka muku, su ne daga kuyangun ku, an gani, min fatayatikumul mu'minat, daga kuyangun ku mu'minai. A wurin maganar shiga aljanna da ibada, ta yi wata kuyangar ma ta ɗara ka imani. In dai abin da ya shafi lahira ne, to a nan babu wani fifiko a gaban Allah sai wanda ya ɗara wani tsoron Allah. Wallahu a'lamu bi imanikum, ba'dukum min ba'd. Allah ce in za ku aure su, to ku aure su a hannun iyayen gidansu. An gani? Shi yasa ga wannan Ya ba ta iya aurar da kanta duk matsayinta, ko da ya ce, sai dai in karuwa ce. Duk matsayin ya a duniya da inda Allah ya ɗaga darajarta, sai dai waliyinta ya bada aurenta. Fankihuhunna bi izni ahlihinna. Dole sai an aurar da ita, waliyinta zai zo tsaya ya bada aurenta. Allah ya sa mu dace. Kada a ce ku yangi ne su ma ku ba su sadakin su, inji Allah. Yadda aka sani a shari'anci. Kuna masu zaman aure da su, ba kuna masu zina da su ba, kuma kuna riƙa su matsayin daduro. Mutum ya ajiye mace kawai kamar matar aure ta ya bata abinci komi, yana kewayawa yana barna da ita. Allah ya ce to fa idza uhsinna, an gani, idan har suka yi aure su ku yanke, fa in ataina bi fahisha, idan suka zo da albasha, kaga zina kenan, fa alaihin nisfu ma ala almuhsanati min al'azab, to suna da rabin abin da yake kan ƴaƴa na azaba. Ai kaga kisa yana da rabi, ai kisa ba rabi, shi kisa abu ɗaya ne. To sai malamai suka ce in dai ku yanki ne, ko ta taɓa aure ko ba ta taɓa aure ba, idan za a yi wa ɗa bulala 100 ko, to ita za a yi mata bulala nawa? 50, ko ta taɓa aure. Su bayi sai dai bulala 50 za a yi musu rabin abin da za a yi wa ɗa. To kaga fa in ataina bi fahishatin, kaga fahisha anan tana nufin me? Zina. Allah ka tsare mana imani. Kai karara a cikin suratul Isra'i, Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kar ku kusanci zina, inji Allah, saboda ita zina alfasha ce kuma ta yi muni ta zama hanya. Na yi imani ga Allah, ba wani mutum da yake so ya ga an lalata zuriyarsa. Duk mutumin da yake mazinaci ne, ko yana lalata 'ya'yan wasu, yana lalata iyayen wasu da ƙannan wasu da yayyen wasu, bai da ɗabi'a mai kyau, to shi ma baya so ya ga an lalata shi, baya so. To kai tunda baka so, ya za ka lalata ɗiyar wani? Saboda me? Shi yasa musulunci ya kore wannan mummunan ɗabi'a da wannan mummunan ta'ala. Kuma Allah ya sauwaka. Abinda annabi ya faɗa a hadisi ya faru da ni da kai, ba yadda za mu, sai dai na ce muku wajibin mu ne mu koma wa istighfari da tuba ga Allah da yawaita addu'a. Annabi ya faɗa a hadisi ingantacce: la taqumu sa'a hatta tujadu al-mar'atu tunkahu wasla tariq, la yunkiru dhalika ahad. Fakana amsaluhum yawma idhin alladhi yaqulu law nahaytaha an tariqin qalil, fadhalika fihim mithla Abi Bakr wa Umar fikum. Wa fi riwayatin yabqa shirarun nas yataharajuna taharuj al-amir, ay yankahu ar-rijalu an-nisaa bi hadarati an-nas kama yaf'alu al-amir. A wannan hadisi annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba har sai ka sami ɗaya mace, uwa wadda aka santa da kunya. Duk wani ɗan adam a bayan ƙasa yana da mahaifiyarki da ta kawo shi duniya. Kuma in dai ɗa ne na ƙwarai na halal mai bin shari'a, ya san ƙima da matsayin uwarshi a zuciyarsa. Bai iya shiga aljanna, ƙofa ce in ya sake ya doda ƙofar nan, shi da aljannar Allah har abada. Kadiba matsayin uwa, dibi kunyar da Allah ya sa musu, amma annabi rahama ya ce sa'ar kiyama ba za ta tashi ba hatta tujadul mar'atu, har sai an sami ƴa mace tun kan wasu daddare ana zina da ita akan titi, a tsakiyar titi. Fa inna lillahi wa inna. Abinda manzo ya faɗa ya zo ko bai zo ba? Yanzu zinan nan fa in dare yayi ka zaga manyan titikan nan namu na Kaduna, mata ne za ka gansu da matsatsin kaya cikin mummunan shiga suna neman abokin watsi. Haka ne ko ba haka ba? Da ka tsaya za su taso maka, sai su bulayukan da akwai duhu da lunguna. Wani lokaci jami'an tsaro suna ƙoƙari na ƙoƙarin su ga sun tarwatsa wannan mummunan abu, amma duk da haka in an tarwatsa za su koma wani lungu. Shi kuma fasikin da fasikanci ya kama shi ya san inda zai je ya ɗebe su. Shi yasa ga cututtuka nan sun yi wa mutane yawa. Kullum masu fama da HIV, cutar kanjamau mai karya garkuwar jiki, ƙaruwa take. Mutum ya ci amanar matarsa ko matan shi. Matanka bayan Allah mu'mine masu kamun kai. Mutum yana bin irin waɗannan ƙazaman mata wanda ita kuɗi take bi, ba ƙanjamau ba, tunda ba a fuska ake ganewa ba, duk wanda ya ɗauke ta in dai zai biya ta za ta yarda da shi. Shin me aka gani a fuskar wanda ya ɗauke ta, ko me a fuskar ta aka gani Da za a ce ba su da wannan ciwon. Duk wani kariya da ake magana, su kansu sun gama talla za su ce a kame kan shi ya fi kawai. Duk wani likita zai gaya ma kamewa da musulmin da wanda ba musulmi ba, har karɓar na irin wannan a batta a kame mutum ya tsaya ga aure shi ya fi. Saboda kowane irin haɗari zai iya faruwa. Mutum yanzu yanzu tarihin rayuwa kai canza. Ka shan magani har ka bar duniya. In ko baka sha maganin nan ba, garkuwar jikinka ta karye, to sai asirinka ya tori da na iyalanka kafin ka bar duniya. Dan sai an kulle ka, an hana zuwa gaishe ka. Domin duk wanda ya zo ya ganka a kwance ta zabge jikinka, da kai zai fita a baka. Haka ne? Wani ma in ya ji dan musaba, wai gaishe ka zai zo dan Allah ba, a'a, bari ya zo ya leka ya ga wai wannan abin da ake faɗa haka ne. Allah ya sa mu cika da imani. To ashe idan mun kame kanmu, mun ji tsoron Allah, sai mu tsare lafiyar mu, tsare imanin mu, tsare aqidar mu, mu kuma tsare mutuncin mu, tsare zuriyar mu. Ita zina bashi ce. In ka ci za a biya ka. In ka ci bashi ba, ko kuma an ci bashi ka ba za a biya ka ba? Ai za ka ba a biya ka. To in ka yi zina da ƴar wani, a jira, bashi ne za a biya. Duk wanda ya lalata ƴar wani bai yi tunani ba, to ya jira duk tsaron da zai mazuri'arsa da ‘ya'yansa bai so a shigo gidan shi ko ta bayan gidan shi ne, sai an lalata ‘ya'yan shi. Wannan bashi. Shi yasa ya ku ‘yan uwa masu daraja masu albarka, mu yi ƙoƙari irin waɗannan abubuwa da suka yawaita mu kame daga gare su. Ka san haɗarin, annabi ya ce la yunkiru zalika ahad, ba wanda yake nuna damuwar shi akan wannan. Ana zan da ƴa mace a titi ba mai damuwa. La yunkiru zalika ahad. Mutum ya zo da mota ya kira ƙanwar ko ya kira ƴarka, ya saka ta a mota da baƙin gilas tinta, ya ɗaga motar nan ya kai inda ba wanda ya isa ya gansu daga shi sai ita kamar ɗaki, wai ya zo zance da ita. Dan me ba za a sauke gilasan gaba ɗaya ba? Idan ka ga mutum ya ɗage gilashin mota har sama, akwai magana. Da wanda kake so tana son ka, annabi ya ce duk imaninka kar ka sake ka yadda da wannan. Duk imaninka da ƙoƙarin kare kanka, kar ka sake ka keɓanta da mace ko biyu, shi ɗan zai zama na uku. In baka yi hattara ba, keɓantuwan nan sai ka ga malam an wayi gari mutuncinka ya zube da mutuncin ta yarinya, saboda shi ɗan babban abin da yake buƙata kenan. Shi yasa annabi ya rufe wannan, kar ma ka keɓanta da ita. In ka zo zance ne, ta zo mota ce, ta zauna can gefen, sauke gilashin motar ka duka huɗu. Wannan zai taimake ka ka samu natsuwa, ka kame kanka, ta kame kanta har lokacin da za a ce ta zama matarka, an kai ga ƙulla aure na shari'a, wanda shine za a samu gamawa lafiya. Kuma bari in gaya muku, duk inda 'ya'yan zina suka yi yawa, to al'umma ba za ta zauna lafiya ba. Ba za ta zauna lafiya ba. Domin dukkan yaron da aka waye gari uwar shi ta ɗau ciki na zina ba a shimfiɗar aure ba, to fa tun da ta ɗau cikin za a ga tana ƙoƙarin ta rabu da ciki, ko kuma in ta haifa ta yar abola ko ta kashe. Haka ne? Na idan yaron ya girma aka karanta mai wannan tarihi, ga inda aka tsince ka, baka da nasaba, baka da asali, zai rayu cikin damuwa da bakin ciki. Ba ya da gado. Ko an gane wanda ya ma matar zina, bai isa ya gaji uban, bai isa ya gaji wannan wanda ya yi mamaki zina ba. Kuma sai dai a haɗa sunan shi da sunan mamashi. Kuma a mazhabar Malikiya makaruhi ne ya limanci ɗan zina. Ka duba littafin Ashmawi, ko ba ga nan ba? Me laifin shi? Allah muke roƙo ya kare mana imani. Ƴan uwa, harkar da ke Najeriya da waɗannan abubuwan da ke faruwa, mu ji tsoron Allah a matsayin mu na musulmi masu addini mai tsari da tsafta. An shirya mana komai, mu rage son zuciya, mu yaƙi kawunan mu tsakaninmu da Allah, mu gyara ayyuka. Ta yiwu Allah ya taimake mu, wannan shekarar za ta kai mission da ita ake albashi, ƙasa ke gudana, kaga shekarar za ta shiga mun samu sauƙi wannan abu. Amma wallahi matuƙar ba mu gyara ba fa, wannan ɓarna tana ci gaba. To Allah ya sauƙaƙa, Allah ya gane da mu. Yi wa Annabi Muhammad salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مقتولا. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المجاهدين المؤمنين المخلصين، واجعل بلدنا نيجيريا امنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وبارك وانعم واكرم وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى اهله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.